Dan girman Allah ku tsaya ku saurara.
Ko da yaushe kana gindin mace yana sa maka yawan hurhura tun shekarunka suna kaɗan, duk kai farin gashi. Ya ta cewa nan mu ya sa ka da farin gashi tun kana ɗan yaro? A'a. Ya ce ai ni ɗan tsahi ne ko a wuta ne gona. A'a, kurin yawan jima'i ne. Fal asalahu lahuma, abin da ya yi tsakanin iyali, fil usbu'i, a cikin sati, marar ta na je wajen iyali so biyu a sati, aw salasatu mutafarriqan. Shi ma ya ce ko a sati a je wajen iyali so uku ko so biyu, amma a rarrabe. Ka gani ko, mutafarriqa ce, a rarrabe. Ya ce wala yujami'u marrataini fi yawmin wa lailatin. A nan sai ka wani hamzari, ba za ka mai da abun ba kaman wasa, so ba za a haɗa ba so biyu dare da rana. Fafihi raraunin azimin, ciki akwai cutuwa babba, khususan ma kasaratu ta'abi, balantana ga masu yawan wahala. Wannan an yi magana ne saboda masu yawan wahala, aikin ƙarhi, ko da yaushe suna cikin wahalhalu. Aka ce su yawaita jima'i, za su kai kansu ga wata cutar da ba za su iya maganinta ba. To da aka kawo wannan cewa masu aikin wahala kenan, wanda ba su aikin wahala suna da damar da za su yadda sai ga za su iya. Dan shi aka ci ainihin wato ruwan namiji min khalisul giza, yana daga tataccen rayuwa da abinci jikin shi, allazi huwa madatur, wanda shine rayuwar shi, shine jin daɗin shi. To da haka shi annal insani, shi mutum in ya zamanto yana yawan tarawa da ainihin iyali, mala ya kawo abubuwa da yawa da za su same shi, wato da baya ya yi nadama. Shi dai a kama daidai gwalgwado yadda za a riƙa yi, don wato fa yakuna sababan lil halaki wal adabi, sababin hallaka. Yawan kullum kana wurin mace, kullum jagwal jagwal da wal kamar tabuwa, yana kawo hallaka, yana kawo cututtukan da ba za ka iya kare kanka ba. To da haka masu ƙoshi lahiyayyun mutane suna iya yadda za su iya, amma masu aikin wahala kar su yawaita yadda abin zai zama musu matsaloli. To aka ce yawan yin la ya kalu har mahu yana mai da mutum tsoho da wuri, sari'an da gaugawa, wa qillati quwwatihi, kuma yana rage mai ƙarfi, da ainihin wa zuhuri shaibi. Yawan sunna ko da yaushe kana gindin mace yana sa maka yawan hurhura tun shekarunka suna kaɗan, duk kai farin gashi. Ya ta ce wannan mu ya sa ka da farin gashi tun kana ɗan yaro? A'a. Ya ce ai ni ɗan tsahi ne ko a wuta ne gona. A'a, kullum yawan jima'i ne. Shi haka malamai suka faɗi a cikin littafi. Yawan kullum kana gindin mace, ka je ka zo, abin ya zama kamar hauka, kamar tabuwa. To yanzu hurhura ta shashaɓe ka. Sannan tara da take yadda aka sani, yadda su malamai suka nuna, a lokacin da mace za ta kwanta daidai yadda aka saba reran, ka a zo da wani kakale da wata dubara ko kuma kwaikwayon Turawa da Nasaru ko kwaikwayon wanda ma addinin bai dame su ba. Ko shikenan namiji ba aka ce kar ya zama to mace ita za ta neme ka ta koma saman ka, yana kawo raunin gaba, kuma Musulunci bai tanadi wannan ba. Har mai littafin Qurratul Uyun ya kawo wannan. A sannan yawaitawa da aka faɗi, ga yawan tsufa da wuri, ga yawan hurhura, to wannan bai kamata ba a yi. Wato na bature tanzantan kenan, daidai yadda zai zamanto la raira wa la rirara, babu cutuwa ga mace, babu ainihin cutuwa ga namiji.